Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, yan uwa. Kamar da kuka sani, suna na Siyuda Ahmad Kek. A yan uwa, darasin mu na yau shine na kawo mana wata hanya guda biyu, ko in ce website guda biyu, wanda zai baka dama kai amfani da gig din wannan website din. Mun sani akwai hanyoyi da zaka amfani da cloud wanda zai baka gig kala daban-daban wanda ka rinka ɗora kayayyakin ka. Misali, duka wanda suke amfani da Android akwai Drive, wanda suke amfani da kuma waya iPhone akwai kuma iCloud. To wannan iCloud din za su baka dama ka rinka aje duk waɗansu kayayyakin. Akwai waɗansu website din wanda za su baka dama, misali kana so ma ka tura wani bidiyo ko wani abu mai nauyi, za ka ga idan kai amfani da wannan hanyar babu ta yadda za a yi shi wancan ya download, dole sai yana da Gmail ɗinka. Amma shi wannan website ɗin zai baka dama duk wani abu da yake so ka yi sharing ɗinsa, da zarar ka shiga ka sa shi, bayan ka sa shi zaka iya tura mutum ya download wannan abu. Bayan nan kuma ka iya zuba kayayyakin ka. Misali ma kana amfani da waya Android, misali ka amfani da Drive ɗin, Google Drive kenan, ka zuba kayayyakin ka, ta yiwuwa kuma ka zo kana amfani da iPhone, kaga ba dama ka amfani da Google Drive sannan kuma ka amfani da iCloud ko kuma a cikin wayarka ta iPhone kenan. Amma in ka amfani da wannan website ɗin, kowace kalar waya ka canja, kayayyakin ka suna can, za su baka 10 gig free, aka ɗora duk wani abu da yake buƙata ka ɗora duk nauyin sa baki ɗaya. Sannan kuma ka iya sharing din wannan abun a dukkan inda so ka sharing din. Saboda haka duk wanda yake so ya ga wannan garaɓasa wadda zaka yi amfani da wannan gig ka zuba kayayyakin ka, hotunan ka ne, waƙoƙin ka ne, ko kuma karatukan ka ne, kuma bidiyoyin ka ne baki ɗaya wannan website din. Saboda haka ku biyo bidiyon tun daga farko a ƙarshe. Kafin mu ci gaba da su, muna roƙon duk wanda bai mana subscribe ba ya taɓa mana alamar subscribe, sannan ka tura abokananka dukkan da suke chatting WhatsApp, Facebook, Instagram. Amma akwai website ɗina directly, duk wani bidiyo da nake, ka shiga cikin website ɗina, dukkan wannan bidiyon zaka cikakkun bayanai, sannan da link, sannan kuma da dukkan wani application da idan ka je Play Store ba ga wannan application ɗin ba, already na ajiye wannan application ɗin insha Allah a cikin website ɗina mai suna kktech.com. Saboda haka ga yadda aikin wannan website yake.
Abin da aka yi shine aka nemo browser ka, Chrome ko Opera ko UC Browser. Bayan sai ka buɗe kamar haka. Bayan kamar ne muku bayani a cikin bidiyon, wannan hanya ta baka dama ka samu gig wanda aka ɗora bidiyoyinka ko hotuna kuma wani document. Bayan zan nuna mana website guda biyu. Abin da aka yi shine, na farko website din shine pcloud. Bayan sai ka search ɗinsa pcloud.com. Bayan sai ka taba, zai buɗe mana. Bayan nan in ya nuno maka, saboda ban sa .com ba shi yasa ya nuno maka haka, amma idan ka sa .com shine zai nuno ma asalin website din. Bayan nan sai ka taba, sai ka buɗe website din. Bayan ka buɗe website din kamar da kuke gani, farko sai ka yi creating na account, ka sa Gmail ɗinka da password. Wannan ba wahala, kawai abin da ka a can sama za ka waɗansu layuka guda uku. Bayan nan sai ka taba gurin. Bayan ka taba zai nuno nan. Bayan nan za ka sign up ɗin nan. Bayan nan sai ka taba sign up. Bayan ka taba sign up, za ka email ɗin nan. To anan sai ka sa Gmail. Bayan nan za ka ga password. To anan sai ka create ɗin kowane password sai ka sa. Bayan nan a nan ƙasa za ka ga wani term and condition ɗinsu. Bayan nan sai ka cike akwatin. Bayan ka cike akwatin, a nan kawai sai ka taba create. Bayan nan sai ka taba create account. Kana taba shi kenan, ka riga ka create account. To ni saboda yana da account shi yasa da directly kawai zan taba da account ɗina. Amma ni saboda yana da account shi yasa zan taba login. To anan zan taba, zan sa password ɗina da kuma Gmail ɗina anan kamar da kuke gani. So directly bayan ka sa ko ka create na account ɗin, zai buɗe ma kamar da kuke gani. Wanda aka yi shine, farko zai nuno ma asalin kamar da kuke gani haka. Bayan sai ka ƙara taba wajen layuka guda uku can, sai ka taba shi haka. Bayan nan za ka ga "Go to my pCloud" ɗin nan. Bayan nan sai ka taba gurin. Bayan ka taba shi ne zai nuna ma waɗannan foldojin guda uku. Za ga music, sannan za ga pictures, sannan za ga videos. Yanzu misali in kana so ka ɗora waƙoƙi ko kuma wani karatu haka, abin da ya danganci audio, kawai sai ka taɓa music ɗin nan. In kuma hotuna, ka taɓa pictures. In kuma bidiyo ne, sai ka taɓa videos ɗin nan. To yanzu misali kawai sai ka zaɓa folder da abin da yake so ka ɗora. Bayan nan sai ka buɗe kamar da kuke gani. Bayan ka buɗe, za ga da yake na ɗora waɗansu bidiyoyi ko kuma hotuna a nan, shine zai nuna nan. Bayan kana so ka creating ɗin folder a cikin wani folder, a nan za ga new folder. Bayan nan sai ka taɓa shi na ka creating folder ɗin. To amma idan kana so ka uploading ɗin misali document ko video ɗin ko kuma abin da ke so a cikin wannan file ɗin ko folder ɗin da ka buɗe, a can sama ɓangaren hannun hagun ka za ga waɗansu layuka guda uku. Bayan nan sai ka taɓa su haka. Bayan ka taɓa cikin wannan rubutun, za ka upload file ɗin nan. Bayan nan sai ka taɓa haka. Bayan ka taɓa shi ne zai buɗe ma. Bayan ya buɗe ma, a can ƙasa za ga browse for file nan. Da yake na amfani da iPhone ne, amma kai idan kana amfani da Android, kai ma dai zai nuna ma the same da ka ɗora duk wani abu da yake buƙata ka ɗora. Bayan nan sai ka taɓa. Bayan nan zai baka dama ya buɗe ma kan wayarka. Bayan nan sai ka zaɓi duk abin da yake so ka ɗora. Bayan nan sai ka taɓa. Kana taɓa, za ga yana upload ɗin wannan bidiyoyin ko kuma wannan abin da kake so ka ɗora akan wannan file ɗin ko akan wannan folder ɗin. Kamar da kuke gani, za ga upload to, za ga anan yana yi. To da zarar ya gama shi kenan, ya riga ya gama. A hakan ma saboda ya riga ya gama shi yasa shaf shaf, saboda ba bidiyo bane, saboda hoto ne, shi yasa directly kawai saurin gama. Ana abin da aka, idan kana so ka share din link din wannan abin da ka dora zuwa abokananka, kawai zaka nemo folder da ka dora wannan abin. Misali bayan ka dawo, idan misali directly folder kake so ka tura link ɗinta zuwa duk wani.
Wani mutumin da yake bukata ya yi download wanda abin da ka dora a nan. A can sama a gefen bangaren wannan folder din za ga wani su dugo dugo guda uku, to sai ka taba su. Bayan za ga share, sannan kuma ga delete. To anan sai ka taba share din. Kana taba share din yana haka, to zai baka dama ka tura wannan link din folder din duk wanda yake bukata, ko duk wanda yake bukata ya buɗe wannan folder a duk inda yake. Zaka tura masa ta WhatsApp ne ko Instagram ko ta Facebook, kuma hoto ne ko kuma abu guda ɗaya ne, shine aka buɗe folder kamar yadda kuke gani. Bayan ka buɗe folder, zai nuno ma abin da ka dora. Bayan a gefen abin da kake so ka tura ga dugo dugo guda uku, bayan su ma ne sai ka taba. Kana taba za ga download, sannan kuma ga share. Idan download kanan ka taba download, shine zai sauke ma wannan abin da ka dora akan wannan cloud din zuwa wayarka. Idan misali maybe kai missing ɗinsa akan wayarka, amma kuma akwai shi a cikin wannan website din. Idan kuma share ne, za ka taba share ɗin nan, shine ka tura duk wanda yake bukata ka turawa da wannan link din, sannan zai taba zai download wannan abin da ka tura a cikin wannan ko kuma ka dora a cikin wannan website din. Wannan shine website na farko. Website na biyu shine MediaFire. Mafi yawanci akwai waɗanda ko in mutane da yawa sun san MediaFire. Bayan nan sai kai searching din mediafire.com. Bayan nan da zarar ya bude ma Mediafire, wani lokacin ma ba tare da kai create account ba zai baka dama ka dora duk wani abu da kake so ka dora, sannan ka share ɗinsa, sannan ka ajiye. Sai dai idan misali baka create na account ba, wani lokacin idan ka dora abubuwan nan za su baka kwana ka sa Gmail ɗinka ka create account ba, za su iya sauke wannan abun da ka dora saboda baka da account. Amma shawarar da zan baka, za ka ga inda za ka create account. Bayan sai ka sa duk wani Gmail, ya ka sa Gmail ɗinka da password ɗinka, sai ka create account. Misali idan directly ka buɗe account ɗin ko kuma ka buɗe abin da ke so, Mediafire ɗin ya buɗe maka kamar haka. Idan kana so ka ɗora wani abu a cikin wannan file ɗin, shine a can sama za ga wata alamar plus, za ga kamar folder ɗin nan, sai ka taɓa ta haka. Bayan ka taɓa, za ka iya creating ɗin folder. Misali abin da kake so ka ɗora, idan abubuwan suna da yawa, za ka iya musu folder folder yanda yake bukata ka ɗora. To anan za ka creating folder. Bayan ka creating ɗin folder kamar da kuke gani, sai ka taɓa OK. Kana taɓa OK, za ga wannan folder ta sauka kamar da kuke gani. Bayan idan kana so ka ɗora abu a cikin wannan folder ɗin, sai ka taɓa ka buɗe folder ɗin kamar haka. Bayan ka buɗe folder ɗin, a can sama ɓangaren hannun hagunka akwai wani alamar downloading ta kalli sama. Bayan sai ka taɓa gurin. Kana taɓa zai nuno ma nan. Bayan ya nuno ma nan, a ƙasa za ga wata alama kamar file da kuma alamar duniya. Bayan sai ka taɓa gurin haka. Bayan ka taɓa shi ne zai baka dama ya buɗe ma kan wayar ka ɗora duk abin da yake so ka ɗora. Idan waƙoƙi ne, idan bidiyo ne, idan kuma hotuna ne, shi ma ne zai baka dama ka ɗora. Bayan ya buɗe ma, sai ka zaɓa abin da yake so ka ɗora. Bayan ka zaɓa kamar da kuke gani, kawai sai ka taɓa ɗin nan. Kana taɓa directly za ga nan yana ɗora wannan abin. To sai ka jira har sai ya gama ya ɗora ma hotunan ko bidiyo ɗin ko document da yake ɗora. Amma wani lokacin ma kafin ya gama upload ɗin nan, za ga ya baka copy link, sannan ga ya ga baka share. Idan kana so sharp sharp ka tura mutum, sannan ka faɗa masa ya jira kafin ya gama ma kenan. Amma idan ya gama, shi ma nan directly ka iya tura masa duk wani abu da yake bukata ka tura. Kamar da kuke gani, gashi nan sama, wannan abin da na ɗora yanzu ya hau, amma kuma za ga abubuwa guda biyu. Na farko za ga share, na biyu kuma za ga copy link. To ya ka zaɓi abin da yake so. Dan directly link kake so ka tura masa, ko kuma kana da wani website kana so ka ajiye link na abin da kake so a downloading, sai ka taɓa copy link ɗin nan. Kana taɓa, sai ka je kai paste ɗin wannan link ɗin da kake so a downloading din. Dan kuma share ɗin wannan abin kake so directly, shi ma ne ka taɓa share. Bayan ka taɓa shi ne zai baka dama ka share ɗin duk wani abu da yake bukata a duk inda kake bukata, ta Gmail ne ko kuma Xender ko kuma ta wasu ko kuma wani chatting haka. Saboda haka wannan hanyoyi suna da matuƙar amfani, ya kamata mu yi amfani da su. So mun za mu iya ajiye duk wani abubuwa da muke bukata ba tare da wayar mu ta cika ba, sannan kuma ba tare da muna tunanin mun canja iPhone ba ko Android ko kuma muna da kwamfuta. Inda ka haddace Gmail din account din da kake da na Gmail da kuma password din, ta ko ina zaka iya ajiye duk wani abu da yake bukata. Sannan kuma zaka iya shiga cikin wannan website din, sannan kai abin da yake bukata, ka dawo da duk wani abu da yake bukata, sannan zaka iya ganin duk abin da yake bukata ko kuma da ka dora waɗannan website din guda biyu. Saboda haka kada kuma ta taɓa mana alamar subscribe, sannan kuma like, sannan kuma na share. Nagode.